Kamata a ce na haɗa wa yarona magani da ke zuwa a sigar suspension, kasancewarsa magani mai sarƙaƙƙiyar gaske wajen haɗawa, wanda samun kuskure wajen haɗa shi na iya janyo a fuskanci matsaloli guda biyu. Na ɗaya, zai iya kasancewa a ɗebi adadin maganin ƙasa da yadda ya kamata, wannan kuma na iya janyowa a kasa samun wadataccen tasirin magani. Na biyu, zai iya kasancewa a ɗebi maganin fiye da yadda ya kamata, wannan kuma na iya janyowa yaronka ya riƙa fuskantar side effects. Ba dai tare da ɓata wani tsawon lokaci ba, bari mu hanzarta zuwa ga yadda ya kamata a ce ka haɗa magani. Oral suspension yana zuwa kala-kala, kamar yadda kuke gani wannan za mu yi amfani ne da Augmentin suspension. Ina amfani ne da wanda ya riga ya yi expire. Kamar wannan, idan a pharmacy ne ka ansa, abu na farko da za ka diba shi ne expiry date na maganin, ka tabbatar da cewar bai lalace ba. Bayan wannan sai ka dawo a gefen kwalin maganin, ga inda aka tsara direction for use ko reconstitution. A nan shi ne yake samar ma da bayanin irin yanda ya kamata a ce ka narka magani. Oral suspension na zuwa kala-kala, akwai wanda ke zuwa tare da ruwan da za a narka maganin, ba a buƙatar a ƙara wani a ciki, kawai za a yi amfani da shi ne wajen haɗa shi. Wani kuma na zuwa da direction cewar ga adadin ruwan da ya kamata ka zuba a ciki. Wani kuma na zuwa da direction a jikin kwalbar maganin cewar ga adadin da ake so ya zo. To amma a nan za mu zuba ruwan ne kawai karo ɗaya, ko ko akwai wani tsari da ake zuba ruwan magani? So bayan mun tantance wannan, sai kai unboxing na maganin ka fiddo da shi. Ok, kamar yadda aka yi a jikin direction na kwalin maganin, sun ce za a narka shi ne up to the mark. Iya wannan line da kake gani shi ne iya nan ake so ruwan maganin ya zo. Wannan kwalbar, it is already been calibrated by the manufacturer, so ba a so ruwan ya wuce nan. So amma idan ka samu kuskure ya wuce iya wannan layin, me hakan ke nufi? Yana nufin cewar adadin ruwan maganin da za ka riƙa ɗiba kana ba wa yaronka zai kasance babu cikakken adadin maganin a cikinsa. Wannan kuma na iya janyowa a kasa samun wadataccen tasirin magani. Amma idan kuma ka sa ruwan wajen ka haɗa shi kai ƙwange bai kawo daidai layin ba, ya tsaya kamar iya a nan, to wannan kuma me yake nufi? Hakan yana nufin cewar za ka riƙa ɗibar adadin maganin fiye da yadda ya kamata. Yaronka zai riƙa samun maganin fiye da yadda ya kamata, wannan kuma na iya janyo masa side effect. To bari mu je ga yadda ya kamata a ce an narka maganin. Abu da za mu yi na gaba shi ne za mu kwance maganin, bayan mun kwance shi sai mu yi amfani da hannu mu hidda wannan seal ɗin. Bayan an buɗe wannan seal ɗin, sai mu yi amfani da ruwa. Ruwan da ya kamata a ce an yi amfani da shi, ana so ka yi amfani da freshly boiled and cool water, wato ka samu ruwa mai kyau wanda aka dafa shi sannan aka ajiye ya huce, sai a yi amfani da shi wajen ɗibar ruwan da za a narka magani. Ok, bayan mun sanya wannan adadin sai mu rufe kwalbar maganin, sannan a girgiza shi yanda za ya kai ga ya saki. Akwai buƙatar ka kifa kwalbar maganin kamar haka, wannan zai taimaka wajen kare maganin wani ya daskare ba zai narke duka ba. Bayan mun yi losing adadin maganin da ke ciki, garin ya fara narkewa, za mu cigaba da ƙara ruwa har sai ya zo a jikin wuyan kwalbar kamar inda aka buƙata. Sai mu sake rufewa, mu girgiza shi sosai yanda maganin za ya haɗe. Sai mu sake rufewa. So bayan wannan shikenan, sai a cigaba da amfani da maganin wajen ba wa yaro adadin da ya kamata.